Kin ga wannan tukunyar to ta min kaɗan da ni da yara na. Kin ga tukunyar da nake ɗora hawa, amma in gaya miki yan gwangwan sun ɗauke murfin, babu yadda zan in wannan in yi wannan kuma za ta ishe ni, to sun ɗauke uwar.
Sabbin unguwanni su ne suka zama dandali na fuskantar ƙalubalen sace-sacen 'yan gwangwan. Misali, satar tukunya, ƙarafunan rila, har ma da firifoti a wani lokacin. Shirin Rayuwata a wannan rana batun da ya kalla kenan. Ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya.
Rayuwata.
Ina da ƙarafa aluminium, ƙofa, waya, baleti a kawo mu siya.
Abin da zan ce, ni dai gaskiya bana sata. Gaskiya ana ɗan samu, amma ni dai gaskiya in yaro kayan bana siyi, saboda in kare mutunci na, in kare sana'ata. Mu mun fita da nema da kanmu, muna zuwa ƙofar Nasarawa, Ɗan Agundi, Goron Dutse, Gwammaja, mu je mu siyo, mu zo mu zuba cikin shagunan mu mu ajiye.
Aishatu Aminu guda ce daga cikin matan da suka fuskanci sace-sacen daga 'yan gwangwan. Ta yi wa shirin Rayuwata ƙarin bayani.
Kin ga wannan kurfotin ma sun fa ɗauke shi. Sun ɗauke shi, in gaya miki wani na samu na ɗan malam ja, amma ba dawa ba wannan ne kurfoti na ba. Babu dama ka ajiye kayanka, wallahi sai sun zo sun ɗauke. Kin ga kuma in ka ɗan ɗora girki ne ka ba ƙofa dole a buɗe, saboda gawayi ne iska ike so, ko in ba ka ba sai dai ka ta zama kana fifita fifite, ka rasa ma yadda za ka yi wutar ta kama. Ga damuna dandanan gawayi ba zai kama ba. To amma in kin ɗan bar ƙofa a buɗe, to cancakas ma sai ki ga ko a zundume miki murfi ko a ɗauke ma tukunyar gaba ɗaya. Dukkan wanda kika gani nan maƙota na duk haka suke, kuma su ma in gaya miki ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba an ɗaukar musu wa'annan marafan tukunya da tukwane.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar sintiri yankin unguwar Tunga da ke ƙaramar hukumar Gwale, Tijjani Muhammad Dattijo, ya ce suna fuskantar tarin ƙalubale game da wannan lamari.
In dai har al'ummar unguwa da ainihin ƙaramar hukuma za su taimaka mana wajen ɗauke gwangwan daga cikin unguwoyinmu, to magana ta gaskiya za mu samu sauƙi wajen ɗauke-ɗauken waɗannan ƙananan yara. Abin takaici, yaro za ka same shi bai wuce shekara 9 ba, amma jira ike yi ka aje abinka, tukunya ce, kwano ne, ya ɗauke ya tafi je siyar a kuɗi ɗan ƙanƙani. Yanzu kwanakin baya mun kama yara sun ciccire sliding na gidaje wajen ƙarfe 1 dare. Ƙarshe sliding ɗin nan aƙalla ta kai duk ƙwaya ɗaya 60,000 ake haɗa ta, amma suka fashe ta, suka ragargaje ta, suka je suka sayar da ita a kuɗin da bai kai naira 2,000 ba.
Batun na buƙatar tashi tsaye daga ɓangarorin hukumomi, iyaye da masu ruwa da tsaki.
Rayuwata.